Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Turken Gida, kashi na 37. Sannan Gimbiya da matan yayyanta duk Kano za su zo. Can rana sai dai manya dangi dai na can, amma taron gaba ɗaya yana nan ne. A ranar Alhamis ɗin ma aka je aka gyara gidan amarya. Halima ta biyo daga can zuwa gidana take faɗi. Ni dai ina gefe ban ce komai ba. Ban gayyaci kowa daga dangin yallaɓai ba sai wanda ya gani ya zo. Amma ni dai na gayyato kaf ahalina, har ma da Ma'u. Saboda na cusa mata haushi na ce ta gayyato min Shema'u. Na kuma san ita kanta ta yi mamaki. Na san kuma za ta je can ɗin, za kuma ta zo nan. Tunda Anti Bahijja kamar ita ce ma uwar amarya, saboda inda take rawar jiki akan auren nan. Dama burinta ne da daɗewa na daina juyi a gidan ɗan uwanta ne kaɗai. Gani take yi kamar wata tsiyar ɗan uwan nata yake bani. Ni fa shi ya saka har gwara Anti Maimuna akan Anti Bahijja. Matan nan san ba ta da hali mai kyau. Akwai baƙin ciki. Amma ita tana can gidan wani a dangin wasu tana abin da ta ga dama. Ni da yake ko a waya na rufe ta, ba zan ga status ɗinta ba. Saboda ina da tabbacin da gayya za ta na ɗora abin da zan gani na jawo shi. Ni kuma bana son damuwa, shi ya saka na kama kaina. Ita kanta Gimbiyar ban san dalili ba, ina jin ta aure min miji na goge nan ta a wayata cikin zafin kishi. Kamar na san haka za ta faru, ranar Juma'a sun gudanar da walima a nan harabar gidansu ne a Gwammaja. Duk sun sha abayoyi sun sha kyau. Tsafin mare na hankali, Anti Bahijja ta ce mai labai, wani ma na zo wajen walima. Tunda malama ce za ta zo ta yi wa'azi akan aure. Shi kuma da yake ya san yanzu ina kan tsini ne. Magana ma ta arziki ta tsiya nake mayar da ita. Sai bai yi min magana ba. Ya ce ta raba da ni kawai su yi abinsu. Ni ban ma sani ba tunda yallaɓai bai yi min magana ba. Sai a safiyar Juma'a ta kira ni a waya. Kuma dama na san da batun za su yi walima tunda Halima ta faɗa min. Har ga Allah lokacin da na ga kiran Anti Bahijja a wayata, sai da na raya a raina ba alheri a cikin kiran nata. Amma ban ki ɗauka ba. Ilai ko sai gashi tana faɗa min. Wai ta aiko tafi da bai faɗa min saƙonta ba ne? Kai tsaye na ce, wani saƙo kenan? Domin ni dai ban yi magana saƙo da shi ba. Lokacin ma bai jima da fita ba, ya tashi yau ɗin da ciwon baya jin daɗin jikinsa. Na ɗauka munafuncinsa na maza ne, sai da na ji jikinsa ya ɗau zafi sannan na yadda. Ya dai sha paracetamol ya fita da cewa zai je a duba shi. To na aiko shi ya sanar da ke yau akwai walima a Gwammaja. Mamakin ta ya kama ni, don akwai walima ina ruwan Sadiya a ciki. Bai sanar da ni ba, amma na ji a bakin mutane. Na ba ta amsa a sauƙaƙe, domin raina har ya fara ɓaci. Ban yi maganin ta bore don zai ƙara aure ba, amma ba shi zai bata damar ta zagayo ta na ƙoƙarin ci min mutunci ba. Ba yayin mijina ba ko uwarsa ce zan nuna mata na san darajar kaina. Sannan kuma ya tsaya a mahallinsa zai fi alheri gare mu gaba ɗaya. Duk ɗaya, ki shirya ki zo ki ma a yi walimar da ke. Ƙarfe 4 ce. Kuma wa'azi ne za a yi muku kan zaman aure da zamantakewa. In shirya in zo kuma? Eh. Ta bani amsa a taƙaice. Ina ta jin hayaniya kila ma tana Gwammaja ne a gaban Gimbiyar da sauransu. An saka ni a speaker za a ci min zarafi. Cije leɓena na ƙasa ne, ina tunani a cikin raina, matan da bata san ni ba ne. Ma'u bata bata cikakken labari na ba, bana faranta kwana. Kuma wanda ya ce da ni kule, wallahi komai girman shi sai na ce da shi cas, sai dai ai wacce za a yi. In juwa, ni ma na tambaya a taƙaice. Cikin fusata ina jin ta daga cikin wayar tana faɗin, in ji ni, ko ban isa ba ne? Murmushi ne yadda zan kunna ta kafin na ce, ba magana isa ba ce. Ko shi ƙanin naki da nake zaune domin shi ya ce na je, zan gaya masa yi haƙuri ba zan je ba. Ke ma kuma haƙurin zan baki, ba zan samu zuwa ba. Domin ni a lokacin aure na na yi walima, kuma an yi min wa'azin aure da zamantakewa. Bayan haka kuma iyayena ba su kawo ni haka ba, sun yi min. Shekara ta 15 da aure na. Kin san ni sai dai na karantar da wani. Ba da ni a zauna ana karanta min wani abu akan aure da zamantakewa ba wallahi. Na faɗa kai tsaye kuma ko a jikina. Ina ji ta yi shiru kafin ta ce, me yake nufi Sadiya? Abin da nake nufi shine ba zan zo ba. In ina buƙatar walima na shirya ta a gidana mana. Sannan ni bana buƙatar walima da wa'azi. Ita dai wacce take buƙatar wa'azin ba ga cikin kira za a yi mata ba? Me saka zaki gayyace ni cikin sha'anin da ni na riga na girme shi, Anti Bahijja? Magana ne ya yaɓa mata kuma na san sun yi mata zafi, shi ya saka muka gama wayar kowa ran shi a ɓaci. Ba wani kin girma, da ɗan abin da kika sani cikin cokali yake cika wa mutane baki, ke dai kawai malama zafin kishi ba zai baki ke zo ba ne. Kuma sai haƙuri, kin biya zama daram a gidan tafi da insha Allah. Ni kuma sai na mida mata da cewa, ni ma ina fatan su zauna tare har mutuwa, kuma kishi ai halas ne, in ma ya hana ni zuwa na yi daidai, amma ga saƙo ki faɗa mai ita gimbiyar taki. Ta yi haƙuri, domin ni na ci na rage na ba ta saura. Kin ga ko komai lalacewa giwa bai kai ta mutu kiyashi ya ja ta ba.
A macenta ma tana da kima da daraja. Sai ta kama faɗa tana faɗin wai na yi mata rashin kunya, wai sai ta faɗa wa Tafida. Na ce me suka ba ta yi masa rikodin ba? Na kashe wayata na barta tana bambami ita kaɗai. Ina dalili, mata ta banni da kishiyar da aka yi min, kawai ta kira ni za ta ɗaga min hankali. Saboda yanayin da nake ciki, in na tuna gobe zan fara raba yallaɓai da wata mace, duk sai na ji na rikice. Ga jama'a a gidan, shi ya saka nake kannewa. Saboda abu kaɗan za ka yi sai a tafi da kai a baki. A ce zafin kishi wancan ba ga abin da take yi ba. Shi ya saka da na ji abu ya taso min zan ta kiran sunan Allah. Balle ma Amina a nan gidana ta kwana. Kuma na ji daɗi ƙwarai, da ita da Marwa muka raba dare muna hira. Yallaɓai ma jiyan ba da wuri ya dawo ba, kuma bayan ya shigo abincinsa kawai na bashi ya ci, ya shige ciki. Na dawo wajensa muna ta hira a ɗakin su Jidda. Amina ta zo min da turarrukan wuta masu ƙamshi. Ta ce a wajen ƙanwar mijinta da siya a Maiduguri take aure. An haɗo min hanta kwalekca da humra masu kyau da ƙamshi. Shi suka saboda su nake ɗauko murmushi na aza a saman fuskata. Dalilin da ya saka ko da muka yi ƙasar da Anti Bahijja a waya, da na fito falon ban nuna musu ba. Tun safe suna ta ɗan taya na gyara gidan ne da goge-goge, ita da Marwa. Sannan ga Firdausin yayi bulki da Amina ta kira ta a waya, ta ce ta turo ta taya mu aiki. Ni ba domin ita ba, ba ma wanda ne tunanin kira. Sai Jidda da ke kama musu wani abu, baby kuma sai tsalle-tsalle. Ita murna ma take yi. Anti Gimbiya Abba ya ce za ta dawo gidansa da zama. Allah na tuba, shi yaro ina ruwan shi. Can wajen azahar sai ga Munira ta zo. Dama ita na ce kawai su je gidanta, ita da Hauwa da Amina. Goban su soye waina. Ni kuma sai ne miya a nan gidan. To kayan waina ta zo na haɗa mata, sai kuɗin ice na bata da na niƙa da sauran abin da za a buƙata. Da wuri ta koma gida, amma ta ce min za ta dawo anjima. Na je raka ta rabu gida take min magana walima. Kuna walima a Gwammaja fa yau. Na zan taɓa yake ta kira ni, wai duk mu zo saura mu ki zuwa. Tunda an ce tun satin nan gidanki muka tare. Daman bakin cikinta suna zuwa gidana, ta so ne abin da ni kaɗai kamar mujiya. Na ko gyara tsayuwata, na bata labarin nima yadda muka hau sama muka faɗo. Munira ta bani hannu muka tafa, tana faɗin, "Kin biya ni Sadiya, kin biya ni fiye da zatona a kanki. Ki ji wulakanci? Tana so ki kwashi jiki ki je ta wulaƙanta ki mana. Ai ko sai dai ita ta wulaƙanta, amma ni na fi ƙarfin ta wallahi." Haka na faɗa ina huci, Munira na dariya. Murar ta ce min wallahi ita ma ba za ta je ba, sai dai Hauwa ta je. Kai tsaye na ce, Hauwa za ta je mana, kin san tsoron su take ji. Kamar daman na sani, tafiyar Munira ba daɗewa sai ga Hauwa. Da farko bata faɗa min ma za ta je wajen walima ba, sai daga baya, wai tana faɗa min Anti Bahijja ta kira ta, ta ce ta zo. Ni ko murmushi ne kafin na ce, ba komai Hauwa, sai kin dawo. Saboda ni na san za ta je, domin tana jin tsoron kar ta je ba Anti Bahijja ta yi mata faɗa. Hauwa dai har yau ta kasa sama ma kanta inci. Ni ko da nake amarya a baya ban zauna wata shegiya da sunan yayan miji ko ƙanwarsa ta taka ni ba. Kowa da matsayin shi. Iya girmamawa ina ba su. Amma fa ba zan zauna ina jin tsoron su kamar na bauta musu ba. Ba kuma suke aure na ballantana su riƙa bani umarni ina bi cikin rawar jiki ba. A baya ma ban yi haka ba ballantana yanzu da shekaru suka tura. An riga an goge jigida, kowa ya san kowa. Zuwa bayan la'asar ba kowa a gidan, daga ni sai Amina sai Marwa da Firdausi da Saudi, sai yara. Sai can ne ya Bilki ta zo. Da yamma yallaɓai ya aiko Musbahu da kayan miya da sauran cefane. Sai ya Bilki ta karɓi gyaran miya. Kafin ma ta fara sai ga ya Aina ta zo. Sai suka haɗu gaba ɗaya suna yi. Amina kuma sai ta ɗau naman ta tafasa. Gefe ɗaya kuma ni ina dafa zoɓo saboda na ce a yi saboda mutane. Duk da yallaɓai ya saka an kawo mana lemon kwali da ruwa. Amma ni ina so ne shi ya saka na ce a yi. Dama kuma daga yashi an ba mu ganyen zoɓo, ni da Rahila, ita ma sai magariba ta shigo, da yake ta sha tsiya a wajena. Na ce sai ta kwanan mun. Da ko shirin kwanan nata ta zo tare da yara. Sai ɗan yi fice-ficen yaron ya ɗan ƙara raye gidan. Hayaniya da hada-hada ya saka na ji zuciyata ta yi sauƙi, ina ta harkokina. Wajen 7 da wani abu na yamma, mai ɗakin mu ya kawo mana. Kamar sun haɗa baki tare suka ƙwanƙwasa min gida da mai wanki. Kayan yallaɓai ne sai nawa. Na yara dama ƙananan ni nake wanke musu. Sai atamfofinsu ne da les nake saka su a wanki. Gana guda ne da kaya, ya ce min yallaɓai ne ya kira shi, ya ce a kawo kayan. Sai sauri na kira suka kama min kayan zuwa cikin gida. Ina shigowa Amina ta kawo min waya. Ta ce yaya Awul ne ya ce yana ta kiran wayata ba a ɗauka. Sai a lokacin da tana cikin ɗaki na baro ta. Falon yallaɓai na shige ina waya, ya ce min Laila ta shigo gari. Amma sun yi magana ita da yara sai gobe za ta zo gidana. Na ce ba komai, ai ita ma bikin gare su. Mun yi shiru na wani lokaci, ya Awul ya sani da hira da magana, amma yau gaba ɗaya na yi sanyi. Tunani nake yi, Ni ba uwa ba kakanni ba, dukan yayi min yawa. Aka ce dan uwa rabin jiki. Ko da yake namiji ya fahimci ina cikin damuwa. Sai na ji ya kira sunana a hankali. Sadiya? Na amsa da na'am, ina ɗaga idanuwa na sama. Domin sai na ji kamar zan fashe masa da kuka. Ba ki buƙatar wani abu? Ba na buƙatar komai ya Awwal. Kiran ka mean a lot to me. Na gode. Na faɗa murya tana rawa, sai kawai ya ce, ko yallaɓin ya yi miki wani abu ne? Da sauri na ce, a'a, ba abin da ya min ya Awwal. Kin tabbata? Sai na gyaɗa masa kai, kamar yana gani na. Ina ta share ƙwalla da gefen riga na. Eh, ba komai. Na amsa masa cikin muryar kuka. To shikenan, zan saka miki 50,000, ki ƙara wani abin, kin ji ko? Kamar daman ina jira ne kawai sai na fashe da kuka. Cikin kukan da ke faɗin, na gode ya Awwal. Allah ya ƙara wa nima albarka, Allah ya raya maka zuri'a. Ita kuma mama Allah ya ji kanta da rahama. Kamar mutuwa ce ta dawo min sabuwa, kawai sai na ƙara volume ɗin kuka na. Yana ma lallashi na da mun magana bana jin sa, har ya kashe wayarsa. Ni kuma sai na sulale a ƙasan kujera ina ta kuka. Ina cikin kukan nan Jidda ta zo ta gani. Hankali ta sai ta je ta kira Sarahila, suka taho da gudu. Ganin yadda na saka kaina a cikin gwiwoyina ina ta kuka mai sauti. Sai tausayi na ya kama Sarahila da Amina. Suka rungume ni suna lallashi na. Ya aina ta kori yaran can falo, domin sun tsaya a kanmu suna ta kallo. Jidda duk ta damu sai faman faɗi take. Amma ko baki da lafiya ne? Baby kuwa ta fara kuka da rigima. Sai Maro ta bi su can falon su tana lallashin su. Ya aina ta tsaya a kaina tana faɗin, me haka Sadiya? Har na saka miki suna jaruman mata kuma sai ki bani kunya? Dan Allah tashi ki ba kukan nan. Ki yi haƙuri ki ƙara daurewa. Da ikon Allah alheri ne zaki ta gani insha Allahu. Amma na kasa iya yin wannan jarumtar. Kamar ana tunkuɗo kukan daga cikin zuciyata yana zuwa ta bakina. Ya Bilki kuma ciwa ta ku bar ta dan Allah ta yi kukan ta ko za ta samu sauƙin zuciya. Rahila da sauran kuka har ta fara taya ni hawaye. Ni kuma ganin sun dame ya saka na dago ina faɗin. Ni fa ba kukan auren yallaɓai nake yi ba. Ina kuka ne na tuna da mama ne. Allah ya ji kanta da rahama. Suka haɗa baki gaba ɗayansu wajen amsawa da amin bayan sun yi addu'a. Amina sai ta fara kuka, sai kawai ta tashi ta bar falon tana sharan ƙwalla. Ganin na ƙi daina kukan ya sa ina ta kira Gogo a waya. Ta faɗa mata. Ba zato kawai alhajinmu na gefe ya karɓe wayar. Ya kuma ce ma ya aina ta bani wayar zai yi magana da ni. Sai ni shiru. Sai ni sauran tsaye da kuka na ina gaishe da alhajinmu. Cikin yanayin magana sai ce, Dubu, in na ce ki zo gida yanzu ina son ganin ki zaki iya zuwa? Murya ta a shaƙi na ce masa insha Allahu. Shi kuma sai ce na taho yanzu yana jira na. Bayan na ba mu ya aina wayar, sai ta ce ko ta raka ni ne. Amma alhajin ya ce ni kaɗai yake son gani. Jin haka ya saka na tashi na shiga ciki ina shiryawa. Ina cikin ne sai ga Faridan Tarik da Samina da Hauwa sun shigo gidan. Ina ta jin hayaniya. Sai da na sako hijabi da takalmi bayan na ɗauko wayata da kuɗi na fito na gansu. Muka rungume da Samina, Farida kuma muka gaisa cikin fara'a. Sai ta yi min magana ko ban jin daɗi ne, ta ga idona duk ya tasa ga muryata a shaƙi. Mura nake yi kaɗan, na ba mu Farida amsa. Daga walima suke domin ga kayan waliman nan sun taho da shi. Hauwa na kalla kafin na ce, Hauwa, zan je Ɗorayi, Alhaji muna son gani na. Tare suka haɗa baki wajen tambayar lafiya, na ce lafiya ƙalau. Kafin na wuce sai da na gaya musu gidan Munira za a yi waina gobe. Sai Hauwa ta ce Muttaka zai zo ya ɗauke ta da safe, sai ta fara sauka a gidan Munira. In sun gama sai su taho da shi. Samina ma ta ce a Gwammaja za ta kwana. Amma da safen za ta je can gidan Munira su yi aikin tare. Farida dai nan za ta kwana, ita zan dawo na same ta. Ya Bilki da ya Aina sun ce gida za su tafi sai zuwa gobe. Nan muka yi sallama, Hauwa kuma har waje ta rako ni, muka taka har bakin titi. Na samu abin hawa. Shi ne take faɗa min ta ga ‘yar uwata Ma'u da ƙanwata a wajen walima, su ne gaba-gaba. Allah ya kyauta, shi ne abin da na ci kawai. Saboda Ma'u daman na san ni duk inda za ta gazawa ta can take sha'awa. Sai da ta yi, daɗin abin ma ita ma kishiyar gare ta, kuma ba fata nake yi mata ba. Alhajin nan nata sai ya ƙara aure, ba kuma domin ina yi mata fata ba. Na san zafin kishi, ba zan taɓa fatan ko maƙina a yi masa kishiya ba. Sai da na kusa isa ma Ɗorayi sannan na tura ma yallaɓai saƙon na taho Ɗorayi. Alhaji mu na kira na. Ina gama tura masa saƙon da mai da wayata cikin ƙaramar jakata. Ko da na shiga gida an tada sallar isha'i a masallatai. Alhaji mu ya tafi masallaci shi da Datti. Ashe ɗazu ya dawo garin. Ni ma alwalan ne na gabatar da sallah. Gwaggo ma haka. Bayan mun idar ita ma ta yi min nasiha. Ta fi jaddada min na yi haƙuri na zauna da abokiyar zamana lafiya. Na kuma zauna da ita da zuciya ɗaya. In ma tana da wata manufa Allah zai maida mata kayanta. Tana cikin yi min nasihan ne sai ga alhajin mu ya shigo.
Ina cimma a cikin ɗakin Goggo, da kanshi ya shigo nan. Ita kuma Goggo ta fita ta bamu wuri. Kalaman da Alhaji ya amfani da su wajen yi min nasiha ko na ce tunatarwa, su suka haɗe min da gyamban zuciyata, ni ta kuka ina shashsheka. Alhaji ya hore ni da abubuwa masu yawa. Masu girman ciki shine na yi haƙuri, na yi haƙuri, wata rana zan ci riba. Alhaji ya kalle ni ya kira sunana. Dubu. Na dago fuskata ina kuka ga hawaye shaɓe-shaɓe. Na amsa da na'am Alhajin. Sai kawai ya gyara zama yana faɗin. Ki saka a ranki abokiyar zama alheri ce. Bari na baki misali da mahaifiyarki. Lokacin da na faɗa wa Maimuna ga ta nan gwaggonku zan ƙara aure. Duk da zafin kishi irin na mata ba ta nuna min ba. Nan take ta yi addu'a Allah ya sa mu ribaci junanmu da alheri. Dukkan wani sharri Allah ya tsare mu. Matsayinta na babba ta yi haƙuri kuma ta ci riba. Kina gani a cikin gidan nan ba su taɓa faɗa ba. Ba wai kuma ba sa kishi ba ne, a'a suna yi, amma cikin ilimi da tarbiyya. Har Rukayya ta koma ga Allah gwaggonku da ni kaina alherin da muke faɗa. Kuma har gobe ga mu daina tuna ta muna kuka ba. Bayan bata duniya, Maimuna ita ce uwa a gare ku. Ta taɓa nuna muku bambanci da su Murjanatu? Ina kuka ina girgiza mu alhajin mu kai, shi kuma sai ya ci gaba da faɗin. To kin ga falalar alherin da ke cikin abokiyar zama. Ni ma ki saka misali a kaina dubu. Mahaifiyarmu ta rasu. Ni da babu ku Hasiya ta ba mu hannun Hajiya. Allah ya ji kanta, ita ce ta zame mana uwar da har ta koma ga Allah muna alfahari da ita. Shin Hajiya kafin ta rasu ta taɓa nuna bambanci tsakanina da Aminu? Ko ku ta taɓa nuna muku bambanci tsakaninku da su Muntari? Duka ɗaya ne a wajenta. To shi ma yana daga cikin misalin alherin abokiyar zama. Saboda haka ya ke ‘yata Halimatu mai babban suna. Ki yi gadon mai sunanki, ki yi rangwame ga haƙurinki, ki danne zuciyarki, ki yi fatan alheri a cikin wannan auren na mijinki. Ko da rana ɗaya kada ki bari sheɗan ya saka miki sharri a kanta. Ki yi ƙoƙari a zaman da zai gudana a tsakaninku, kar ki taɓa cutar da ita. In ita ta zo da niyyar cutar, Ubangiji da zuciya yake amfani, sai ki ga yayi miki sakayya. Ki daina kuka, ina da kyakkyawan yaƙini akan Yusufa, zai zama adalin namiji a gare ku. Kuma zai yi muku adalci daidai gwargwado. Saboda haka ki riƙe girmanki. Ki yi ma Ubangiji godiya. In wani abu ya taso miki a cikin zuciya ki kira sunan Allah. In kuma kin tuna da mahaifiyarki ki yi mata addu'a, amma ki daina kuka. Kina da mu, kina da sauran ƴan uwanki, kina da mijinki da ƴaƴanki. To ki ɗauka Ubangiji ya gane miki dukkan ni'ima. Yallaɓai ya ɗauko ni a motarsa misalin 9 na dare. Ina gidan gaba mai zaman banza, amma kuka kawai nake yi. Yallaɓai na ta kiran wayata ban ɗauka ba. Wayan na cikin jaka sai ya kira ta alhajinmu. Shi ya ce ya zo ya ɗauke ni. Ni dai bayan alhajinmu ya gama min nasiha ya sallame ni. Na fito yallaɓai ya shiga ciki. Kuma ya ɗan daɗe sannan ya fito. Ni dai ina kuka na baro gidan. Duk da har bakin mota ya raka mu, sai faɗi yake yi. Ya Sadiya, kamar alhajin ya saka miki duka? Ya faɗa yana dariya. Yallaɓai ne ya kula shi, ni kuka kawai nake yi. Saboda ma kar yallaɓai ya ji kansa ya yi girma ina kuka saboda auren shi. Mun kusa isa gida ina share hawaye na na kalle shi ina faɗin. Mama na tuna, mutuwar ta ce ta dawo min kamar sabuwa. Bai ce komai ba sai ma kai da ya girgiza. Ya riƙe hannuna guda ɗaya da shi ma hannunsa ɗaya yana faɗin. Na gane. Ki mata addu'a kin ji ko? Allah yi mata rahama. Na amsa da amin ina jinjina kai. Mun shiga gida 9:30 da wani abin, yara duk sun yi bacci. Har da Faridan Tarik ma ta yi bacci. Rahila ce kawai da Amina zaune a falon yara suna kallo. Sai ga mun dawo suka yi mana sanda zuwa. Yallaɓai ya shige ciki, ni kuma na zo na wajen su. Yanda ba su tambaye ni me ya faru a can Ɗorayi ba, ni ma ban faɗa musu komai ba. Zama muke muna ta hira, ni tea ma na sha saboda ciki na ya warware. Yallaɓai ma tea ɗin ya sha. Yana dai can ɗaki, mu kuma muna falo muna hira. An da ana ta dariya da shewa. Su suka ɗebe min kewa, sai wajen 1 saura na dare muka je muka kwanta. Faridan Tarik dama ɗakin da ke gefen namu ta sauka, ita da Amina. Rahila kuma sai ta ce da kwana ɗakin su Marwa. Ina da katifar yara ta ƙasa, sai Marwa da Saude, dama sun shimfiɗa sun kwanta. Sauran yaran kuma sun kwanta tare da su Jidda. Ni kuma na shige ɗakin mu na kwanta gefen yallaɓai. Da har yayi bacci ma. Asabar, 28 ga watan Disamba shekara ta 2015. Ranar Asabar mun tashi da taron biki. Ni dai kamar yadda muka tsara haka tsarin ya tafi. Su Munira suka yi waina. Su Amina kuma suka yi miya da zoɓo a nan gida. Sai alale. Ba dai da yawa ba, na ce su Saude su wanke wake a yi. Da safe dai tea muka sha, sai biredi, sannan aka soya ƙosai. Da yake ba wasu jama'a na gayyata ba, ‘yan uwa ne. Dangin miji kuma suna can Gwammaja suna nasu taron. Tun 11 na safe muka yi wanka gaba ɗaya gidan kowa ya shirya. Tunda tun safe an gama komai. Zuwa 11:30 su Munira sun iso da waina.
Yallaɓai kuma tun safe kawo Amma da Tarik suka zo suka fita tare da shi. Ashe Tarik tare suka zo da Farida, a nan garin ya kwana. Ni ban ma sani ba sai da safen da suka zo gidan yake faɗa min. A nan ma suka karya sannan suka fita. Yallaɓai an sha wanka da fararen kaya har da babbar riga. Ni kaina na jinjina ma kaina. Kamar an ƙara min ƙwarin gwiwa, na yi mamakin yadda na tashi cikin kuzari da dakiya. Kawo Abba ya ce min na kwantar da hankalina, su suna bayana, kuma matuƙar tafi da yi min wani abu da ban gane ba, kawai na kira shi zai yi min maganin shi. Na ce an gama magana, zan ko kira shi, suna ta dariya shi da Tarik. Abin mamaki, ya Murja da wuri ta zo ita da yaranta gaba ɗaya. Anti ce ba ta zo ba, amma ta ce ta je makaranta hadda ne. In sun taso ta ce mata ta same ta a gidana. Abin da ya ƙara bani mamaki da ita shine, ha'awar ta yi min mai yawa ta zo min da shi. Har sai da idanuwa na suka ciko da ƙwalla da ya bulki ta bani kula cike da awara. Ta ce ya Murja ta yi min ta zo da shi. Na kalle ta cikin wani yanayi kafin na ce, "Ya Murja, ashe dai ba Ma'u kaɗai kike so ba, ni ma kina so na." Na faɗa cikin wani yanayi a muryata. Sai ya aina suna ta mana dariya. Ita kuwa rara ta yi kafin ta ce, "Ji wata magana, mutum ya taɓa kin dan uwansa ne Sadiya? Ni fitina ki ne ba ma shiri, amma kin sani ke ɗin fa jini na ce. Jinin da ke gudana a jikinki da jikina bai kai wanda yake gudana a jikin Ma'u ba. Ki daina gasa da ita, ni duka ɗaya na ɗauke ku." Sai kawai na rungume ya Murja ina ƙoƙarin mai da ƙwallon da ta kawo mu. Na gode ya Murja, Allah ya bar zumunci. Ta amsa da amin amin tana dariya. Sarahila na taya mu. Hakika ba abin da ya fi ga ɗan uwanka ya zo taya ka farin ciki ko aka san shi. Duk da ba ma shiri da ya Murja. Yau sai ta nuna mu duniya ni ɗin jinin ta ce, ma uce bare. Domin da ake magana jiya bata zo ba. Amina ta yi karab ta ce, an ce ta je can gidan dangin mijina walima. Kuma ni na faɗa mata yau da safe da naje tana ta shigiyan Ma'u. Gaskiya bata kyauta ba. Da zumuncin da ke tsakaninta da yayan mijin Sadiya bai kai kwatan alaƙar da ke tsakaninta da Sadiya ba. Magana gaskiya bata kyauta ba, in ji ya Murja. Ya aina ku cewa dai. To in ma an gayyace ta san ɗin, me haɗa nan ɗin ma ta lego? Ko me ke tsakaninsu Sadiya zumunci ya wuce wasa. Rahila ta karɓe da cewa, balantana ita Sadiya ma tunda Alhaji ya sulhu, shikenan ta daina faɗa da Ma'u. Ta kira ta a waya ta faɗa mata tana gayyatar ta ita da Shema'u. Amina ta kaɗa kai kafin ta ce, to gulma ce ta kai ta, in ba ka me yasa sai ta je? Wannan ma fa kamar cin mutunci ne wallahi. Ya Bilki kuma ta ce, wallahi in ta zo sai ta yi mata magana. Ya ina ta ce ta ƙyale ta, ita da kanta za ta yi mata magana. Ni dai ina gefe sun tare min faɗa, ban ce komai ba, ina ta murmushi. Dama muna cikin bedroom ɗina ne, mun bi sawa a can falon su Jidda suna hira tare da su Farida. Jama'ar da na gayyata sun yi min kara sun zo min. Kafi iyalan Inna Mariya da ni an gandun albasa sun zo min. Har da matan kawu Tasi'u kuma da wuri suka zo. Samina da wuri ta baro Gwammaja ta dawo gidana da kayanta, ta ce nan za ta kwana, sai gobe za ta je Rano. Daga can za ta koma gidan mijinta. Hakika na yaba da karamcinta. Yayi mu muka ci taron bikinmu. Mun ci waina da alale da zoɓo sai san barka. Ma'u sai wajen 3 na rana suka zo ita da Shema'u. Sun saka kaya iri ɗaya sun caɓa kwalliya tare da ƙanwarta Zainab da Alhaji Ƙarami. Ni da yake na daina saka sha'anin Ma'u a gabana, da fara'ata na tarbe su. Lokacin na sanya leshi na riga da skirt, kayan kuma sun zauna a jikina, adon leshi na ja ne. Domin ni dama ina son jan abu. Sai leshin ya yi min kyau. Ni kwalliya ta mai sauƙi na kashe ɗauri bayan na cire atamfar da na saka da safe. Na tabbata daga Gwammaja take. Kuma ainihin da suka gani cikin fara'a da gayuna ya yi musu bazata. Sun ɗauka za su zo su gani cikin kuka da baƙin ciki ne. Ina lura da su sai bina suke da kallon mamaki. Ni kuma ina juyi da mazaunina domin akwai su Allah ya bani. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 38. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like ku ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da time share a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.